Addu'a ta ƙarshe ita ce addu'ar da ake yi in an je ziyarar kabari. Addu'a ta 165. Assalamu alaikum ahlad diyar. Amincin Allah ya tabbata gare ku ma'abuta wannan gidaje. Allahu akbar. Kaji ahlad diyari, ma'abuta gidaje. Kenan wannan kaburka da suke kwakwance malam gidajen su kenan. Gidan da kuma kowa sai ya tafi. Matsatsen gida. Minal mu'minina wal muslimina. Cikin mu'minai da musulmai. Mu'minai su ne matakin farko, sai musulmai a mataki na biyu. Kenan wannan makabartar koda da musulmi da kafirai za ka yi wannan sallama dan ka keɓance minal mu'minina wal muslimina. Amincin Allah ya tabbata gare ku cikin mu'minai da musulmai. Wa inna insha Allah bikum lahiquna. Mu ma insha Allah muna nan tafa za mu haɗu da ku. Ka ji fa kai haka kake faɗa. Mu ma insha Allah muna nan, kamar kana cewa wannan gawar ni ma ina nan tafi. Kamar dan uwanka ne ya tafiya ya tafi kaza, kace ni ma ina biyo ka, ni ma zan tafi, kuma wallahi sai ka tafi. Ko kana so ko ba ka so wallahi sai ka tafi. Allah ya sa mu cika da imani Ustaz. Eh na'am, Allah ba mu sa'a tafiya. Wanda ya tafi dai ya tafi, wanda ya tafi dai ya tabbas, wanda ya tafi ya tafi. Muna neman Allah ya sa mu tafi a sa'a. Ɗazun nan dab da asuba nake tuno wasu bayan Allah da Allah musu rasuwa, mutanen kirki, masha Allah. Masha Allah tabarakallah, masha Allah tabarakallah, wato mutanen kirki masha Allah, amma ba sa nan yanzu wallahi. Masu kazar kazar, amma yanzu ba sa nan. Kamar ga su ka buɗe ido kame ka kira su, amma sun tafi. Kuma mu ma haka wata ran za a ba da labari a ce ba ma nan. Wai suna wani wuri, suna kabari, suna kwance, ana can kuma ana ta haɗuwa da abin da aka aikata. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. To babu abu mai tada hankali irin ka tuno mutuwa wallahi. Gaba ɗaya sai ka ji ba abin da ke ma daɗi. Duk wani lissafin ka fa yankakke ne. Shi yasa ake cewa wai hadimul lazzati. Me hadim, mai rusa jin daɗi. Ko me ka sa a gaba wallahi kana tuno zaka mutu, zancen ka ya ƙare. Kuma kana mutuwa ɗin nan komai ya ƙare. Kana mutuwa komai ya ƙare. Shikenan. Motar ka ba kai zaka hau ba, wani ne zai hauta. Ɗakin ka ba kai za ka kwana ba, wani ne zai kwana. Wai rigar ka sai an raba, takalmin ka sai an raba, a rarraba mutane a ci shikenan. Kuɗin da kake da shi sai a je a ta bincika, sai aka kasa ma mutane. Wai an gama labarin ka, wai ka shikenan malam. Ya matan ka kuma suna nan kafin su gama takaba ma wani yana neman su. Ba za ta yi maka wafa'i ta ce ai saboda wane wane na haƙura ba zan yi aure ba, wallahi aure za ta je ta yi. Kamar yadda kai ma in ta mutu din aure kake zuwa kai. Zuwa za ta je ta auren ta sabon aure, kuma a yi mata guda da komai, ta gyara ɗakin ta, ta sake sabuwar rayuwa a cikin amarya. La ilaha illallah. Allah ya mana afuwa. Ba wani wanda baya canja maka, ba zai canja maka ba sai ɗanka. Ɗanka ba da ka haifa wannan kan ba yanda za a yi, jikinka ne dole dole yana dangantuwa gare ka. Amma matar taka da ka aura kuka rabu da duk ƙaunar da kuke da soyayya da kuke da ita, kana tafiya za ta je ta aure, kuma ba mamaki wataƙila a lahirar ma ba za ka haɗu da ita ba. Duk hidima, duk wahala, duk zaman da aka yi, duk wane ne, duk menene, kalas. Wannan yake nuna mana duniya ba komai bace. Malam, Annabi Muhammad ne kadai Allah ya haramta a auri matarsa bayan ya bar duniya. Muna nan tafe za mu zo mu tarar da ku, kuma gaskiya ne. Wa yarhamullahu almustaqdimina minna walmustaakhirin. Ya Allah kai rahama ga waɗanda suka gabace mu daga cikin mu, ya Allah kai jin kai da kuma waɗanda suka saura. Kana faɗa wannan fa, kana shiga makabarta abin da ake so ka fara faɗa kenan. Kana tsaye a bakin ƙofar makabarta ko kana faɗa kana tafiya. Allah ka ji kan wanda suka gabace mu, Allah ka ji kan wanda suka saura. As'alullah lana wa lakumul afiya. Ina nemar wa kaina da ni da ƴan uwana da muke raye yanzu da ku da kuke kwance a wannan kabari lafiya da afuwa. In an ce lafiya a wurin mamata shine afuwar Ubangiji, kada ya musu azaba, kada ya musu azaba. Malamai suka ce an so yawaita addu'a ga mamata, duk wanda ya je kabari ya yawaita musu addu'a. Yanzu a nan gurin ku lura a cikin wannan kalma da annabi ya karantar da mu mu yi wa mamata, akwai roƙon mamacin? Ba a roƙon mamaci. Hadisin Imam Muslim ne, ba a roƙon mamaci, shi ake roƙawa. So duk wanda ya ce ka je kabari ka roƙi mamacin, shi za ka roƙa, to ya canja tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yin addu'a wa mamata. Dan ko shi yake da tsananin buƙata sama da kai wallahi. Ya zama shirka. Ku roƙar wa mamatan ku addu'a da kuma su waɗanda suka je wurin Allah ya kuma an so a tafi babu takalmi kamar yadda muka yi bayani.
Saboda hadisin nan da manzo Allah yake cewa wani mai takalmi sabtiyataini, aka ce alqi sabtiyataika, ka cire wannan takalma naka ka zubar da su ya kai mai takalmin sabtiyya. Wasu malaman sun ce takalmin su irin wannan takalmi ne da ake sau da babu gashi a jikinsa, na fata zalla da sauransu. To ya ƴan uwana, wannan ita ce addu'ar da ya kamata mu haddace. A cikin mu akwai wanda baya zuwa makabarta? Babu ko? To amma a cikin mu akwai da yawa wanda ba su iya wannan addu'ar ba. Yanzu yanzu nan kana komawa gida za a ce makocinka ya rasu, a je a binne shi. Yanzu yanzu a iya cewa wani naka ya rasu, za a je makabarta. To tunda muna zuwa makabarta, to ya kamata kuma mu haddace wannan addu'a dan mu samu rahama kuma mu nemo romo mutum rahama.